Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma 'yan uwanmu, shehunnanmu da sharifanmu da kuma malamanmu da 'yan uwanmu almajirai fatan alkhairi. Da fatan Allah ya sa yadda muka fara wannan karatun da bismillahi, Allah ya sa mu ƙare shi da godiya, wato alhamdulillahi. Alfarma annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To dama ita ramli ta ƙunshi matakaiya ne ɗaya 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 har zuwa mataki 250. To amma mu a iya ɗan ƙanƙanin sanin mu za mu ba da matakaiya daga na ɗaya zuwa na 50 alfarma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. To wannan mun tattaro wannan karatun ne mu ma da muka yi wurin shehunanmu a kan littattafai da ɗan dama, amma daga ciki za mu ba da littafi kamar ƙwaya ɗaya zuwa uku ko huɗu ma. Akwai littafi na farko shine Mambu'u Usulul Ramli, shine littafi na farko na koyon istihara ɗin. Sannan wannan hanyar akwai tarihi, an samo ne daga Annabi Idris alayhi salatu wassalam. To shi yasa mu ma muka dage akan neman fatawa a kai insha Allah. To akwai ramli ɗin tana da sharuɗa gurin sharuɗa 250 kamar yadda muka faɗa. To daga ciki za mu bayar da sharuɗa guda 50. To wannan sharuɗa guda 50 ɗin su ne za su taimaka ma mai neman ilimi a kai. Sauran 200 ɗin dama akan same su ne ta shiyan kamar za su dinga zuwa ta shiyan ilhama haka. To alhamdulillah. To ana so ga mai karanta ƙasa ya san da akwai sharuɗa guda 100, akwai sharuɗa za mu zayyano su yanzu alfarma Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya kiyaye, insha Allah zai samu bayani ko kuma a ce zai samu duk abun da ya gani na hukuncin ƙasa. Idan ya hukunci, to hukuncin ba zai tashi ba alfarma Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. To amma littattafan akwai Mambu Usulul Ramli, akwai Alfulkil Mashhun fi Ilmin Ramli Masmu, sannan na talifu a Sheikh wanda ya buga littafin shine talifu a Sheikh Muhammad ibn Ahmad bin Sa'ud Abu Sa'id, shine wanda ya wallafa littafin. To alhamdulillah, wannan a Sheikh Muhammad bin Shamas bin Nasir bin Zahara bin Hamis bin Salim bin Aliyu Bahar Azadi. To su waɗannan shike da Alfulkul Mashhun fi Ilmin Ramlil Masun. Sannan akwai littafi na gaba wanda duka muka ɗan samu abubuwa cikin Mansu'atul fi Ilmin Ramli. Sannan akwai littafi Mambu Usulul Ramli kamar yadda muka yi bayani. To alhamdulillah, ramli ɗin yadda muka ce tana da matakaiya da dama. Idan mutum ya kiyaye su, to zai samu natija akan dukkanin hukuncin da ya yi akan bahasinsa. To na farko, ba a zuba ƙasa a lokacin da mutum ke cikin ɓacin rai, in ji malaman ramli. Sannan ba a so a yi bincike akan abu ɗaya ko buƙata ɗaya a rana ɗaya, in ji malaman ramli. Na misali, kamar mutum ya zo da buƙata, kamar shi istihara kan buƙatan yana so ya samu shin auren nan akwai alhairi ko babu. To idan ka bincika mai hukuncin da ya fita sai bai masa daɗi ba, sai kuma ya ƙara tambayan ka ƙara bincika mashi, ko kuma ka je wurin wani malami, ya je wurin wani malami daban ya ce a ƙara mai bahasi. To za a ga binciken tabbas zai ƙara tabbatar da haka, zai nuna mashi idan mai kyau ne zai ga kyau, idan ba mai kyau ba ne kuma zai gani. To sannan kuma ba a buga ƙasa a lokacin da iska ke kaɗawa a gari. Ba a buga ƙasa a lokacin da ake cewa akwai hadari, ko da kuwa ana tsawa ne ko iska, in ji malaman ramli.
Ana so idan so na zama samu, ana so lokacin da za a buga ƙasa a yi nafila raka'a biyu. Ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko a karanta Fatiha ɗaya da Qul huwallahu ahad zuwa ƙarshen ta, suratul Ikhlas kenan. Sannan raka'a ta biyu Fatiha ɗaya da Qul huwallahu ƙafa ɗaya ita ma, in ji malaman ramli. Sannan ana so idan mutum zai yi bincike ya samu guri mai tsarki ya zauna, kuma ya samu shimfiɗa mai tsarki ita ma ya zauna, ya fuskanci gabas wato alƙibla, kuma ya yi istighfari bakin gwargwado ko 100 ko 10 haka dai. Sannan ya yi salatin annabi shi ma ko 100 ko 10, sannan ya haila 100 ko 10 kafin ya buga ƙasan. Ba a yin binciken istihara na ramli in ana cikin halin tafiya, sai dai in lalura ne. Sannan ana fara istighfari ƙafa uku, salatin annabi uku, la ilaha illallah uku, ko kuma istighfari 10, salatin annabi 10, la ilaha illallah, salatin istighfari uku, salatin annabi uku, la ilaha illallah uku, ko kuma a yi su wannan miftahul amal ɗin a yi shi ƙafa goma goma ko uku uku ko kuma ɗari ɗari. Sannan ba kowace yatsa ake yin bincike da ita ba a gurin buga ƙasa ɗin. An fi son a yi ƙasa da hannun dama, sai dai idan mutum shi ba badame ba ne, kamar da hauni ne yake amfani, babu matsala a gare shi. Wannan ya zama cikin babin lalura. Sannan da yatsa biyu ne ake yin zanen siɗira ɗin, wato yatsa biyu, wato pointer, wato manuni kenan, da kuma mai bi mata wannan mai tsayin. Sannan kamar misali dai haka, idan aka aje allon ƙasan nan haka za a sa yatsa sai a dinga jan siɗiran haka, haka za a dinga jan siɗiran. In aka kai wannan layin na farko ya kasance shi ne mai tsawo, mai bi masa ya kasance shi ne tsakiyan na farko, na ukunsa shi ne siɗiran na uku zai kai daidai da na farko ɗin, siɗira na huɗu zai kai daidai da na biyu. To haka za a yi su, sannan a dawo a ƙirgo daga dama ɗin insha Allah. To sannan kuma idan so na zama samu, idan so na zama samu, ba a so a yi binciken ƙasa a cikin mutane da yawa. Kada mutanen da ke wurin su haura wa mutum uku. Misali, tsakaninka da dai ɗalibi, wato wanda ya zo neman bahasi a kai, ko kuma su biyu. To amma idan suka kai uku, to saboda ba a so a yi saboda sirri. Kuma duk mai buga ƙasa ba a so mai buga ƙasa ya bar akaifarsa ta yi tsayi. Kamar misali, ana buƙatar ya yanke akaifa. Sannan ba a so a buga ƙasa a gurin da ba ya da tsarki. Kuma kar a buga ramli a cikin mutane. An fi son ɗalibi shi kaɗai ko su biyu, kada su kai uku. Wato wanda ya zo neman bahasi a kai kenan. Sannan idan ya zo maka, ɗalibin da idan ya zo maka da buƙata, kar ma ka buga ƙasar. Shi ma ɗalibin sai in laluri ne, amma an fi son in ya zo misali yanzu da buƙata, to ya faɗa maka sai ka ba shi lokaci shi je shi dawo. Kaga sai ka buga ƙasan kai kaɗai, zai fi kwanciyar hankali. Ba a so a buga ƙasa a gaban shi ɗalibi wanda ya zo neman bahasi, amma sai in ya zama babin lalura. Sannan kuma idan ka ga hukunci, ka faɗa masa gaskiya. Kada ka ɓoye masa ko don hukuncin kada ya masa, ya ce hukuncin bai masa daɗi ba. A'a, faɗa masa kawai abin da ka gani shine. To sannan kuma da so na zama samu, a kowace ƙasa za ka yi, to a yi mata niyyarta ita kaɗai, in ji malaman ramli. Akwai ranaku da ba a buga ƙasa a cikinsu, sharaɗi ne wannan idan mutum na so ya guje ma hukunci wanda bai da dalili. Idan mutum ya kiyaye su ba zai ji kunya ba. Duk yadda ka yi hukunci, ko ina aka je za a iske hukuncin nan haka ne. To sannan kuma ba zai ji kunya ba. Sai mu kiyaye insha Allahu. To akwai idan watan Januwari in yana ɗaya, ba a bincike istihara a wannan Watan January, watan ɗaya, in yana kwana ɗaya. Sannan idan yana ranarsa ta biyu, wato second, 1st of January da 2nd of January, ba a so a yi binciken ƙasa a wannan ranakun guda biyu. Sannan on 28th, sannan in January ya kai kwana 20, shi ma ba a so a yi bincike ƙasa. A taƙaice dai yana da ranaku uku. First day of January ba a so a yi binciken ƙasa a wannan ranar. Second day of January ba a son a yi binciken ƙasa, wato istihara, a wannan ranar. Sannan 28th of January, idan yana January na kwana 20, shi ma ba a so a yi binciken ƙasa a wannan ranar. To waɗannan ranakun guda uku su ne ba a so a yi bincike a watan January kamar haka: 1st January, 2nd January and 28th of January. Ba a so a buga ƙasa a ranaku guda uku a cikin watan ɗaya na Turawa, January kenan. Shi kuma watan biyu, February, wata na biyu, shi ma a wata na biyu na Turawa kowace rana ana iya bincike, bai da aibi. Wato watan February kenan, watan biyu kenan a cikin watannin Turawa, ba shi da aibi. Kowace rana ana iya yin bincike a cikinsa. Shi kuma March, watan uku, akwai ranaku guda biyu da ba a yin bincike a cikinsa. Third of month, third of March kenan. Wato idan yana kwana 3 ba a so a yi bincike a ranar. Ranaku biyu ne dama watan uku ɗin. Akwai ranaku biyu ne idan ba a so a yi bincike idan yana kwana 3, wato ranaku biyu a watan March ba a yin bincike a waɗannan kwanaki kamar waɗannan. Na farko a 13 of March, idan yana kwana 13 watan uku ba a so a yi bincike. Wato watan uku kenan rana biyu ne yake da wanda ba a so a yi bincike. Idan watan uku ya kwana 13, to ba za a yi bincike a wannan ranar ba, ko an yi ba za a samu natija ba akan abin da ake nema. Sannan idan yana kwana 22, wato 22nd of March, idan watan uku yana kwana 22, shi ma ba a so a yi bincike a wannan ranar. Wato a taƙaice dai March yana da ranaku guda biyu da ba a so a yi bincike a cikinsa. Shine idan yana 13 ga watan uku ba a so a yi bincike. Idan kuma yana kwana 22, shi ma ba a so a yi bincike na ramli a wannan ranar. Shi kenan. Sai kuma a watan April, wato watan huɗu na boko ko kuma a ce na Turawa, shi kuma rana ɗaya ne cak yake da ba a yin bincike a cikin watan, wato on 8 of April. Idan watan huɗu yana kwana 8, to ba a so a yi bincike wannan rana, saboda in an yi za a iske hukuncin ba zai inganta ba. Sannan a watan May, wato watan biyar, bai da matsala kamar watan biyu. Shi ma kowace rana watan biyar ana iya a yi istihara a kai na Turawa ko kuma a ce watan sama. To a kowace rana ana iya yin bincike a cikinsa shi watan biyar ɗin. Sai kuma watan June, wato watan shida, shi kuma akwai rana ɗaya da ba a yin bincike a cikinsa, on 17 of June. Idan June watan shida yana kwana 17, ba a so a yi bincike a cikin wannan ranar saboda ba za a samu natija ba, sai a kiyaye. Sai kuma watan bakwai, wato July na Turawa, shi kuma akwai ranaku biyu da ba a yin bincike a cikinsa kamar haka: on 1st of July and on 21st of July. Wato in July watan bakwai yana kwana ɗaya da kuma yana kwana 21, su ma waɗannan ranakun biyu ba a so a yi bincike a cikinsa, sai mu kiyaye. Sai kuma watan August, wato watan takwas, shi kuma watan takwas yana da kwana biyu da ba a yin bincike a cikinsa. Wato watan takwas ga ranakun kamar haka: on 20th, in gidan watan on 20th of August, idan August yana kwana 20, ba a so a yi bincike a cikinsa. Sannan on 21st of August, idan August yana kwana 21, shi ma ba a so a yi binciken ƙasa a cikinsa saboda ba za a samu natija ba akan buƙatar da ake nema. Ba a yin bincike a cikinsa, sai mu kiyaye. Sannan sai watan tara, September kenan, shi kuma yana da ranaku biyu da ba a yin bincike a cikinsa. Wato idan yana tara, idan watan tara yana da kwana 9, ba a so a yi bincike.
Ga ranakun nan a watan tara, idan yana da ranaku biyu ne ba a so a yi bincike a cikin watan tara. Na farko on 10th of September and on 18th of September. Idan yana kwana 10 watan tara ba a so a yi bincike a cikinsa. Sannan idan yana kwana 18 shi ma ba a so a yi bincike a cikinsa. Sannan sai watan goma, October, shine watan goma, rana ɗaya ce tak ba a yin bincike a cikinsa. Ranar ita ce on 6 of October, in ji malaman Ramli. Idan October watan goma yana kwana 6, to ba a so a yi binciken ƙasa a wannan ranar, don ba za a samu natija ba akan abin da ake nema na buƙata. Sannan sai watan November, shi kuma watan November watan 11 kenan na Turawa. Shi ma watan 11 akwai ranaku biyu a ciki waɗanda ba a so a yi bincike a cikinsu. Su ne kamar haka: on 6th of November and on 10th of November. Idan watan 11 yana kwana 6 da kuma kwana 10, ba a so a yi bincike a waɗannan ranakun guda biyu, in ji malaman Ramli. Sannan sai kuma watan Disamba, wato wata na 12, watan ƙarshe kenan a cikin watan Turawa ko kuma watan sama, akwai kwanaki uku na watan Disamba wanda ba a so a yi bincike a cikinsa. Su ne waɗannan ranakun: 15 of December and 12 of December. Wato idan watan 12 yana kwana 15, ba a so a yi binciken ƙasa a wannan rana. Sannan idan kuma yana kwana 12, shi ma ba a so a yi binciken ƙasa a wannan ranar, in ji malaman Ramli. Mafi shahara ka zama mai tsarki, tsarkin wuri da tsarkin tufafi, sannan da yadda za ka iya zanen fitar da siɗirorin insha Allahu, wato taurarin. Sannan kuma ka fuskanci alƙibla. Sannan ka yi istighfari uku, salatin annabi uku, la ilaha illallah uku, ko kuma ka yi istighfari 10, la ilaha illallah 10, salatin annabi 10, ko kuma ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100. Duk wanda ka ɗauka daga ciki ya yi. Sai kuma ka yi kyakkyawar niyya akan buƙata. To niyyar za a yi, a yi akan niyya ɗaya. Kamar aure ne kake so, ko kuma mulki ne, ko kuma tafiya za ka yi, ko kuma a ce kuɗi ne za ka ansa, shin za ka samu kuɗin? A yi niyya ɗaya sannan a buga ƙasa ɗaya. Za a samu biyan buƙata ta ɗali'i idan aka kiyaye waɗannan sharuɗɗan. Allah zai biya mana dukkanin buƙatunmu idan muka kiyaye wannan, kuma za mu samu kyakkyawan bayani akan abin da muke nema. So kamar yadda muka faɗi dai, a watan January ba a buga ƙasa idan yana first, kwanan shi 1 da kwana 2 da kwana 20 na watan January, ba a so a yi ƙasa a wannan rana. Sai watan biyu, February, ana yin bincike a kowace rana, ya inganta. Sai watan uku ba a yin bincike a 13 gare shi da kuma 22 ga watan uku ba a yin bincike, wato March on 13th and 22nd of March ba a yin bincike a wannan ranar. Sai April, shi kuma April watan huɗu ba a so a yi bincike a idan yana kwana 8, wa shi rana ɗaya ne kawai. Sannan sai watan biyar, May kenan, babu matsala, ana yin bincike a kowace rana kamar watan biyu. Sai watan shida, shi kuma 17 ga watan shida, June kenan, shi kaɗai ne rana ɗaya ne ba a so a yi bincike a wannan rana. Sai kuma July, watan bakwai, shi kuma watan bakwai idan yana kwana 1 da kuma kwana 21 ba a so a yi bincike a wannan rana. Sai watan takwas, August, shi kuma idan yana kwana 20 da kuma kwana 21 ba a so a yi bincike a watan August, in ji malaman Ramli. Sai watan tara, September, shi kuma ba a yin bincike idan yana kwana 10 da kuma kwana 18, in ji malaman Ramli. Sai watan goma, shi kuma October kenan, a shidda gare shi ba a so a yi bincike a wannan ranar. Sai kuma watan November, watan 11, shi kuma watan 11 ba a yin bincike a cikin watan 11 idan yana Idan watan 11 yana kwana ranaku biyu ne yake da su ne ba a so a yi bincike a wannan ranar. Wa watan Nuwamba kenan, su ne waɗannan ranakun 6 ga wata, rana ɗaya ne. Sai kuma watan Disamba, shi kuma rana biyu ne, 15 ga wata da kuma 12 ga wata. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan shine karatunmu na sharaɗin kafin ma mutum ya fara buga ita ramli, wato istihara, ana so ya kiyaye waɗannan sharuɗɗan. To duk hukuncin da zai yi, zai tabbatar da hukuncin. Duk inda ya faɗi ko wurin wa aka je, za a tabbatar da wannan hukuncin. Shi ɗalibin daga gare shi ma za ka gane hukuncin ya yi. Don duk abin da ka gani a binciken ka faɗa masa, za ka ji ya ce lallai tabbas haka ne. Alhamdulillahi, daga ɗan uwanku Abubakar Musa Rijau, Niger State. Domin samun mu ta WhatsApp, za a buga wannan number 080 29 080 29 83 46 18. Suna Abubakar Musa Jega, Rijau, Niger State. Rijau, Niger State. Ga number wayar mu nan ta WhatsApp. Ga kuma number waya ta kira, ko da Allah zai sa mutum na da tambaya, bakin gwargwado abin da muka sani muna iya sai mutum bayani, 6666 7894, insha Allah. Alhamdulillahi, daga ɗan uwanku, ɗan ƙanƙanin almajirinku Abubakar Musa Jega, Rijau, Niger State. To alhamdulillah.